Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka to Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum, Abdullahi Magaji. A bidiyon mu yau zai ilmantarwa, zai koyarwa akan hanya mafi sauƙi wadda zaka nemi tallafi na fita ƙasar waje karatu a nan ƙasar mu ta Najeriya, wadda wannan tallafi kuma an fitar da shi kyauta ne ga dukkanin 'yan Najeriya, kama daga wanda ya gama secondary school, ya yi WAEC da NECO, sannan kuma baya da haka ga wanda suka gama digiri nasu suka samu first class da kuma second class, so da kuma wanda suke da buƙatar su je su yi PhD da duka sauransu. So insha Allahu a yau zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi ku nemi wannan tallafi, wanda tallafin karatun kyauta ne. Idan kana da sha'awar fita ƙasar waje kai karatu, sannan kuma ka cika duk sharuɗan da suke da buƙata, to insha Allahu za ka samu damar cike wannan tallafi. Don haka kafin mu wuce ga bidiyon, idan yau ka fara zuwa nan channel na mai albarka baka mun subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all ne, to za su daga sanar da kai duk sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye, kafin abin yayi yawa, kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon, da Allah zan yi takaitaccen bayani. Idan kana kallon bidiyon nan, da Allah kada ka manta da danna mata liking. Sannan in baka da tambaya ma, da Allah muna da buƙatar a ƙasan bidiyon nan mutum ya ko yes ne ya rubuta ko kuma okay ya rubuta. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu tabbatar abin da muke kawo yana ilmantarwa kuma yana amfanar da ku sosai sosai. Domin yin rashin yin hakan yana janyowa mu ba ma jin daɗi gaskiya sosai a cikin ranmu, domin duk abin da muke yi muna yi domin mutane ne. Kuma idan ka ga duk abin da kake yi bai kaiwa inda kake da buƙata, to za ka kai ma abun bai ma daɗi a cikin zuciyarka. So da Allah a daure a riƙa yin comment, sannan kuma a riƙa liking ɗin bidiyon, a share ɗinta domin ƴan uwa da yawa su amfana. More especially wannan bidiyon ma na san za ta ilmantar mutane da dama, sannan kuma za su ba su damar su ma su ci burinsu da manufarsu akan career ɗinsu. So kai tsaye bari mu wuce cikin bidiyon. Sai ku yi haƙuri ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshen ta domin ku ga yadda abin zai kasance. Da farko za ka zo ka shiga cikin website ɗin wanda aka yi availability ɗinsa. So insha Allahu zan faɗa muku inda za ku ɗauki link ɗin ƙarshen wannan bidiyon. So da farko dai, in kana buƙatar ka cike wannan Federal Scholarship na Najeriya akan fita ƙasar waje karatu, da farko abin da za ka fara la'akari da shi shine deadline ɗinsu da za su rufe su daina karɓar duk wani application wadda yake da buƙatar cikewa. Da farko wannan shi scholarship ne wanda gwamnati ta fitar da shi, mutane da dama kuma sun cike, wasu da dama sun ma fita ƙasashen waje sun je sun yi karatu kuma sun samu damar da suke da buƙata kuma da aka bayar da shi a nan. Da farko sun ce Bilateral Education Agreement, wannan wata yarjejeniya ce daga ɓangare na education na Najeriya. Sannan sun ce duk wani application da zai apply a wannan damar da aka ba da na cike scholarship zuwa ƙasar waje karatu, ka tabbatar ka cike shi daga watan January, wato wannan sabon watan da za mu shiga na January, ka tabbatar a cikin 6 ga watan ka cike ko kuma kafin 6 ga watan ka cike. Kun ga daga ranar yau kenan zuwa 6 ga wata. Idan baka cike ba, wannan shine deadline ɗin su, ba ka samu damar da zaka samu wannan scholarship ɗin ba. Sannan sai dokokin, ya kamata mutum ya tsaya ya ji kamar yadda zan karanto su. Federal Ministry of Education, Federal Scholarship Board, First Floor, gashi nan dai wannan kamar address ɗinsu ne. To suka ce menene? Honorable Minister of Education Malam Adamu Adamu yana matuƙar farin cikin gayyatar 'yan Najeriya wadda suke da burin fita ƙasar waje su yi karatu da su cike wannan dama ta samu. Sannan suka ce suna da buƙatar wanda za su yi undergraduate, su ne wanda suka gama secondary school. Baya da haka za su fita ƙasashen waje kamar haka: za su je Russia su yi karatu, sannan za su je Morocco su yi karatu, za su je Hungary su yi karatu, wasu daga ciki kuma za su je Egypt, wasu daga ciki za su je su Venezuela. To idan kana da buƙata a cikin wannan ƙasashen, insha Allahu za ka samu ƙasa ɗaya daga cikin wanda za ka fita ka je ka yi karatu. Sannan postgraduate, wadda suka gama kamar digiri da dai sauransu. So su kuma za a fita su ƙasashe kamar haka su je su yi karatu, kamar ƙasar Russia. Sannan suka ce wadda suka gama digirinsu na farko sannan kuma suka samu certificate, ok, wadda suka gama digiri ɗinsu na farko suka samu certificate ɗinsu, su za su samu damar zuwa wannan ƙasar Rasha. Sannan kuma za su samu damar zuwa ƙasar China, za su samu damar zuwa ƙasar Hungary da kuma Serbia da Romania. Sai suka ce menene kuma? Dukkanin wani candidate suna shawartarsa da ya je ya gayyaci wannan website ɗin da muke amfani da shi yanzu muke karantawa, ya samu damar cike wannan scholarship board ɗin nasa. Sannan kuma suka ce suna da buƙatar mutum ya tsaya ya nutsu ya karanta duk wani guidelines ɗinsu domin ya samu damar da zai cike wannan abun kai tsaye. Sannan kuma suna da buƙatar duk wani wanda ya cike ya yi printing ɗin form ɗin da ya cike.
Domin saboda nan gaba a samu damar da idan za a yi qualify ɗinsa ya je da su. Suka ce kuma ga ɓangarorin da za su ba da ilimi a ɓangaren. Na farko, wanda suke da undergraduate level, to misali wanda suka gama SSCE kenan, suka gama WAEC, in za su yi applying, za su iya applying ɗin agri, za su iya kuma applying ɗin geography, za su iya apply ɗin sannan engineering, sai mathematics, sai environmental health, ko kuma in ce environmental science. Sannan kuma za su iya cike sport ko kuma law ko kuma social science ko biology ko architecture ko medicine. Sannan kuma suka ce menene, sun yi kuma limiting akan ɓangaren engineering da kuma naturalist da dai sauransu. Sannan suka ce menene, postgraduate su ne wanda suka gama digiri su kuma, ko kuma wanda suka gama masters, to kuma suke da buƙatar su je su yi masters ko kuma suke da buƙatar su je su yi PhD, to ana buƙatar su zo da wannan abubuwan da za su zayyano yanzu. Sannan sun ce menene, kamar yadda muka yi bayani, undergraduate scholarship, all candidate undergraduate scholarship must be a minimum. Sannan sun ce duk wani wanda yake ya gama secondary ne, to ya zama dole ya zama mafi ƙarancin abin da yake da shi yana da distinction a qualification ɗinsa, mafi ƙanƙanta su ne guda bakwai. Misali wadda suka haɗa da kama kana da A ko kana da B, to ya zamanto kana da A ko B a ce guda bakwai a cikin WAEC ɗinka da ka gama. Wannan shine. Sannan kuma ya zamanto WAEC ɗin ta gwamnati ce May June. Sannan kuma suka ce subject relevant to the field of the study, dole ya kasance cewar kuma course ɗin da za ka karanta ya yi relevant da kuma course ɗin da za ka je ka karanta a ƙasar waje idan za ka fita nema. Sannan kuma ya zamanto a ce kana da English, kana da maths a cikin wannan distinction ɗin kenan. Sannan kuma kar ya wuce result ɗinka na sama da shekara 2 ne. Kamar misali yanzu ka gama 2020 ne, to kun ga yanzu muna 22, da wanda ya gama 20, da wanda ya gama 21, da wanda ya gama a sai dai wanda ya gama 20 21 zuwa 20 su ne aka ba su damar cikewa. Wannan kenan. Sai kuma sannan non-African countries, okay. Sai kuma postgraduate. Su kuma postgraduate wanda suka gama digiri, ana buƙatar duk wani postgraduate ya zamanto degree holder ne. Wato kuma lokacin da ka gama digirin a zamanto cewar ka ɗau first class ko kuma ka ɗauki second class upper division, to za ka samu damar cike wannan scholarship ɗin. Sannan all candidates must have a completely NYSC program. Dukkaninsu kuma ya zama dole shi kana da NYSC program kuma wanda ya zamanto a hannunka, wanda age ɗinka kuma shekarunka na duniya ba su wuce irin shekara 35 ba. Sannan kuma baya da haka, na manta da wanda suka gama secondary, ban faɗi shekarun da ake buƙata ba. Su kuma suna buƙatar kada shekarunka su wuce shekara irin 18 ɗin nan zuwa 19 zuwa 20. In shekarunka suka wuce nan, shi ma ba ka samu damar yin apply ba. Sannan sai suka ce kuma suna buƙatar shi kuma certificate na NYSC. Baya da haka kuma suna buƙatar evidence of the reading to be released by the employers. Wannan ɓangaren kenan wadda suke manya ne, wanda suka gama digiri suke buƙatar PhD ko kuma suke buƙatar da dai sauransu. Sannan kuma sai aka ce general note. Wannan kuma wata doka ce wadda ake da buƙatar duk wanda zai apply ya sani. To suna da buƙatar menene? Tun da ƙasar da mutum zai je ya karatu, ƙasar nan ba ƙasa ce wanda suke jin Turanci ba, ko kuma ba ƙasa ce menene ta yaren Turanci ba, ya zama dole sai ka yi shekara guda kana karanta foreign language, bi ma'ana yaren cikin wannan ƙasar, za a ɗauke ka tsawon shekara guda kana karanta shi. Baya da haka kuma suka ce menene? All application Hungarian scholarship can be applying for up to the two fields in the study order of the preparation and the must visit to the website. Sannan duk kuma wanda yake zai cike wannan, ya kamata ya je ya ziyarci wannan website ɗin da ake kiransa www.stipendiumhungaricus.hu. Sannan wannan website ɗin sun riga da sun buɗe shi ga watan da ya muke November, sun buɗe shi tun watan November, sannan kuma za a rufe shi a 16 ga watan January 2023. So sai mutum ya yi ƙoƙari ya ji ma je ya binciki wannan website ɗin. Sannan suka ce menene? Bayan ka cike form ɗin nan, duk wani application da zai karatu a ƙasar Russia ya kamata shi ma ya ziyarci wannan website ɗin. Shine aka ce masa menene? http://education-in-russian.com. So ya kamata ka je ka ziyarci wannan website ɗin, wanda shi ma an buɗe shi tun a watan Nuwamba. Sannan kuma duk wani wanda zai karatu a ƙasar Russia ya zamanto menene, In postgraduate ne, scholarship, but must have a acquire of the first degree. Ya zamanto dole inda Rasha za ka yi karatu shi kana da menene? First degree. Wato misali ka fita da first class kenan a degree ɗinka, shi ka samu damar yin karatu a Rasha. Sannan kuma suka ce menene? All candidate to uploading the following certificate. Suna buƙatar kuma ku yi uploading ɗin wannan certificate ɗin. In undergraduate ne, ana buƙatar WAEC. Idan postgraduate ne, ana buƙatar certificate of menene? First degree. Sannan kuma idan ka masters ne, suna buƙatar menene? WAEC. Baya da haka kuma sai indigene letter na indigene letter, sannan kuma sai NYSC for the discharging certificate. Wannan kaɗan daga cikin dokokinsu ne. Za ka iya tsaya ka karanta duka dokokin domin kada ka samu wata matsala yayin da ka zo cikewa. Ba na so bidiyon ta yi tsawo, kai tsaye za mu wuce yadda ake applying ɗin wannan scholarship ɗin. Daga nan za ka, in ka zo website ɗin, za ka ga gun da aka ce maka "Apply now". So insha Allah sai ka danna gun nan kamar haka. Gashi kamar yadda kuke ga mun danna. Kana shigo website ɗin, zai buɗe maka gun kamar haka. Za su ce ka sa email address ɗinka, in baka da shi ma ka buɗe. Idan kuma kana buƙata, nan ma ga dole za ka sa password, sai nan ka ƙara sa password ɗinka. Daga nan kuma ga gun da aka ce username, sai ka sa username ɗin da kake so kana login idan ka zo. Baya da haka za ka zo ka sa sunanka na farko, na biyu kuma in kana da suna irin na ukun nan kamar Anas Jibrin Muhammad, to Muhammad ɗin za ka zo ka sa wajen other name. So nan kuma first name, yawwa, ok. Sai kuma saman nan za ka sa kuma surname. Farko sunan mahaifi, sunanka, idan kana da sunan kaka da kake sa sai ka sa. Sai nan wajen suna buƙatar number wayanka. Baya da haka kana gama cikewa, ga gun da aka rubuta "Register". Ok, sai ka danna gun nan da aka rubuta "Register" kamar haka. So bari in cike field ɗin, sai mu yi ci gaba kai tsaye bidiyon, sai mu ga yadda abin zai kasance. Saboda kai ta yi tsawo, zan dakatar da bidiyon. So wadda kana cikewa, da zarar ka danna zai kawo ka feji kamar haka. Daga nan wajen za su ce ka sa password ɗin da ka yi creating yayin da kake cikewa. Daga nan misali ni zan shigar da nawa. So kana shigarwa sai ka danna gun nan da aka rubuta "Login", sai ka jira website ɗin ya wuce da kai ciki zuwa haka. So kamar yadda kuke gani a nan ma gashi nan suna da wasu ƙa'idojin su. Za su ce menene? You are to apply a bilateral education agreement. Gashi nan kuma deadline ɗinsu da suka sa, ga time nan na tafiya har zuwa lokacin da za su rufe. Sannan suna nuna muku yanzu kwanakin da suka rage fara kwana 14, sannan da awa 7 da kuma minti 35 da wasu sakwanni. So insha Allahu gashi nan dai. Sai kuma suka ce menene? Your profile showing a wrong password. So za ka yi clicking ɗin here, gashi nan, sai ka kai complain. So wannan dai duka duka a nan abubuwan yadda suke tafiya kenan. Baya da haka za mu tafi kai tsaye zuwa ga abin da yake nan gaba. So daga nan inda za ka danna, ga gunda za ka ga an ce ma "Click here to complete". So ka danna wannan sai ka yi completely biodata ɗinka kai tsaye, sai ka shigo kamar haka. Daga nan za su ce ka sa NIN number. Sannan kuma baya da haka za ka ga gunda zai a ce ka zaɓi mace dai, duk gunda dai ka ga ba a cike ba sai ka sa kamar haka. So misali a ce wannan NIN number ɗina ne, zan shiga shi kamar haka. So daga nan zan tura zuwa sama in ga me suke da buƙata. Sannan ga gun da aka ce gender, sai ka zaɓi mace ki sa female, in namiji ne sai ka sa male. So daga nan za ka ga an ce ma "Select a option", ka yi applying ɗin me kake so ka karanta. Idan PhD ne sai ka sa, in masters ne ka sa, idan da WAEC ka zo sai ka sa gun nan da aka sa undergraduate. So insha Allah mu za mu cike, za mu sa kamar undergraduate, wanda shine available don da muke da shi yanzu misali a hannu. So sai ka danna kuma nan date of birth, sai ka zo ka sa date of birth ɗinka. Daga nan wajen in ka ɗan danna saman nan za ka ga ya canja. In kowace shekara aka haife ka sai ka sa. Misali ni zan sa 1998, maybe shine shekarar haihuwata. Sai na zo in danna gun nan da aka rubuta month, sai na zaɓi watan da aka haife ni. Misali sai in ɗauki kamar haka. Ga gun da aka sa set nan, sai ka danna set kamar haka. Insha Allah daga nan kuma za ka zaɓi jihar ka. So daga nan sai ka zaɓi wata jiha kake. Misali ni ina Jigawa, sai na sa Jigawa. Local government ɗinmu za su nuna min shi ma, sai na zo na zaɓa. Gashi misali a ce local government ɗin Haɗeja ne, sai in zaɓa. Sannan permanent address, sai ka ɗauki address ɗinka sai ka shigar da shi kamar yadda kuka gashi nan na shigar da nawa. Sai select a matriculation status. In kana da aure sai ka sa marriage, in baka da aure sai ka sa single. Daga nan za ka ga gun da aka rubuta save daga nan ƙasa, sai ka danna gun nan da aka rubuta save daga nan ƙasa. So sai ka jira website ɗin ya wuce da kai. So ok, mun yi mantuwa. Daga nan farko za ka ga sun ce ka ɗora hotonka. Daga nan sai ka shiga ciki.
In ɗaukan hoton za ka yi naka na karan kanka, sai ka ɗauko. In ɗaukowa za ka yi a file ɗinka, sai ka danna file. So misali zan ɗauko a file ne, sai na shiga na nemo hotona kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi. Bari in shiga in duba hoto. Misali na ɗora wannan hotona ne. So kai tsaye zan dawo gun nan da aka rubuta save, sai na danna kamar haka. Insha Allahu zai wuce da ni kamar yadda kuke gani. So baya da nan za ka zo ga gun da aka ce shi ma click here to apply ko kuma to complete. So shi ma nan za ka sa next of kin naka, misali wani ɗan uwanka, misali kamar mahaifi, za ka shigar da information ɗin mahaifinka. Za a ce ka sa menene parent name, sunan mahaifi, za ka sa parent occupation, aikin da mahaifinka yake yi, number wayarsa da email address ɗinsa da dukkan wasu bayanai da suke da buƙata za ka gansu a nan wajen. So baya da nan shi ma ga gun da aka rubuta click here to complete SSCE result. So nan kuma za ka shiga shi ma ka danna, za su buƙaci duk abin da suke da buƙata ka sa. Idan ka cike kana so ka misali ka yi undergraduate ne, website ɗin zai buɗe maka, za ka ga inda za ka cike undergraduate. So baya da ka danna wajen nan ka yi danna apply. So ni ina fama da ɗan network problem, zan yi ƙoƙari na dakata da bidiyon a nan haka. Na san insha Allah idan ka biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa inda muka dakata, na san ka fahimci abubuwa da dama ga yadda zaka cike wannan scholarship ɗin. Network ɗina bai da kyau sosai, insha Allah na san zaka fahimta. So duka duka nan na ka ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, ilmantar da kai, amfani da kai, kada ka manta da sharing ɗin bidiyon nan da liking ɗinta, sannan da yi mana comment ko da da yes ne. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa sosai da sosai. Idan kuma baka subscribe ɗin wannan channel namu mai albarka ba, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi wal ne su za su da sanar da kai duka sabbin shirye-shiryen mu zarar na ɗora. So baya da haka zan ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a description wannan bidiyon. Baya da haka kuma zan ajiye shi a comment ɗin farko, wanda mutum zai samu damar kai tsaye ya shiga ya je ya register da wannan link ɗin. Na gode matuƙa sosai da sosai da ziyartar channel ɗin Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.